Zuri'a Biyu, littafi na 29. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da wanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Zuri'a Biyu, littafi na 29. A littafin da ya gabata, littafi na 28, mun dakata ne daidai inda can Shamsuddin ne ya faɗo ranta, ta ji kunyan shi da nadamar rashin jin maganan shi. Ta dinga ta yi saurin kiran shi, ta ji wayan shi a kashe, ta dinga kiran can ta tuna ma wayan shi a mota ya bari, sai kawai dai ta saka hannuwa a kai ta kurma ihu tana cewa, "Na shiga uku, na lalace, ya zan yi da rayuwata? Wayyo Allah, ka kawo min ɗauki ka kaiwa." Ta kai akalla ba a ƙasar ba awa tana kuka, take zazzaɓi mai zafi ya rufe ta, a nan ƙasan ta kwanta tana karkarwa, jikinta ya yi zafi sosai. Jiran mutuwanta kawai take a wannan waje. A littafin da gabata wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Chief na garkame Paris ya buga bujen shi ya shiga ɗaki ɗauke da matuƙar farin ciki da fara'a kwance kan fuskan shi. Yana shiga ya fashe da dariya irin na mugunta. Ya ce, "You are trying me, Emeka. You don't really know who I am and what I can do." Ya kasa harshe, take dariyan nan ya ɗauke dip kamar ma an ɗauke wutan NEPA. Maman Solomon tana tsaye a bayan shi sanye da gajeren siketi, fuskan nan nata a murtuƙe. Yana juyowa suka haɗa ido, ya kuma ɗaure fuska ya ce, "Kallon fa." Bata ba shi amsa ba sai bin shi da take yi da kallon tuhuma. Ya raɓe ta zai wuce. Ta sha gaban shi ta ce, "I hope you don't have anything to do with your brother's death." Kallon banza ya yi mata ya ce, "Me kike nufi ma da hakan? Ba na son zancen banza." Ta ce, "Na san ka, ka san ni, gashi yanzu ma kake cewa Emeka bai san ka ba, bai ma san ma me zaka iya ba. Kar ka manta na san ka farin sani, ba a halinka da ban sani ba. I am sure you have something to do with his death." Dogon tsaki ya ja ce, "Ki shiga hankalinki fa, zan iya saba miki yanzun nan." Ya hankaɗe ta yi gaba. Gidan Emeka ya nufa, ya samu matar shi Blessing ta haɗa kai da gwiwa tana kuka, ya kama kafaɗan ta ce, "Ki haƙuri, it is well." Zagewa yayi yana ba ta haƙuri, sanda ma ya ga ta haƙura ya rage murya ya ce, "Blessing, Allah bai ba ku haihuwa da ƙanina ba har ya mutu, to don haka ina son ki tattara kayan ki ki bar gidan nan, zan kulle shi kamar inda kika sani. Baki da gadon shi kuma bashi da mai gadon shi sai ni, don haka ma ina buƙatar gidana." Buɗe ƙatoton bakinta ta yi tana kallon shi kamar mayo ta fara ganin shi. Ta ce, "Ka ji tsoron Allah brother, ka sani wata rana kai ma za ka mutu, in aka yi wa familin ka haka za ka ji daɗi? Na san kai ne da gadon shi, amma ko wata da za ka bar ni in yi a ciki ni da ‘yar shi." Take ba ɓata rai ya ce, "Kin san dai ba dole ba ne ko in bar ki ko da kwana ɗaya ne ke a gidan nan ko? Ra'ayina ne, ni kuma ban da wannan ra'ayin, don haka na baki daga yanzu zuwa gobe da safe ki bar gidan nan." Yana gama magana da babban murya ya fice a gidan. A bakin gate ɗin ya tsaya yana ƙarewa gidan kallo, yana tunanin abubuwan da zai canza a gidan kafin nan ya dawo ciki. Murmushi ne ya kubce mishi, ya kaɗa kai ya tsaye gaba zuwa cikin asibiti. Ɗakin da ya bar gawar ƙanin shi nan ya nufa. Tun daga bakin asibitin wajen ya yi shiru suna jimamin mutuwan ogansu, mutumin kirki mara mugunta. Sai ka ce ba ɗaya daga cikin ƙabilun nasu ba masu mugunta. Ganin yanayin da suke ciki sanda ma ya fusata, Chief ɗin ya ja ƙaramin tsaki daga cikin bakin shi. In ba wanda ma yake kusa da shi ba lallai ba ne ba ma in kana nan a kusa da shi ma ka ji, ballantana kuma baka kusa da shi. Ganin ya nufi ɗakin, likita ya rufa mishi baya tare da wasu nurses guda biyu. Inda ya bar gawan Emeka haka ya dawo ya same shi, ya rugo su da ido kallon tuma ya ce, "Me yasa ma aka bar shi anan ba a kai shi mortuary ba?" Likitan ya waso sa kai, bai ma san ma me zai ce ba. Chief ya ce, "You must be stupid to keep a corpse in here." Da sauri suka ƙarasa bakin gadon suna ƙoƙarin ɗaga shi, haka kawai dai likitan ya ji ya kamata ma ya kuma kallon fuskan ogan nashi. Ya janye zanin gadon da aka rufa da shi, ya ƙura mishi ido yana hawaye, kamar ma a mafarki ga kamar gashin idon shi yana motsawa, ya buɗe ido da kyau yana kallon shi. Chief ya daka mishi tsawa ya ce, "Uban me kake kallon kamar ma yau ka fara sanin Emeka?" Likita ya sana kamar ma idon shi ya motsa. Tsaki Chief ɗin ya ƙara ja ya ce, "Ka fara waƙa cewa dalla ka fita da shi a nan kafin nan ya fara kumbura." Jiki na rawa ya kama shi aka fita da shi daga ɗakin zuwa hanyan ƙaramin mortuary da ke cikin asibitin. Chief ya rufa musu baya yana kallon Allah Allah. Yana Allah Allah ƙarƙama shi a cikin ƙanƙara kafin na hankalin shi ya gama kwanciya. Ya tambaya akan cewa in kuma da gaske idon shi ya motsa fa. A.
Ai da sauri ya dafe ƙirjin shi yana girgiza kai saboda ya tuna cewar ma bai mutu ba. Har ciki ya bi su, ya ga an saka shi a akwatin gawa kafin nan ya bar wajen yana godiya ga Allah. Likitan na ganin ya bar wajen yi saurin buɗe shi ya fara dube-dube. Pulse rate ɗin shi ya duba, kamar ma a mafarki ya ji jijiyan na harbawa, ya buɗe ido ya kafe kunnen shi a ƙirjin Emeka yana ƙoƙarin jin heartbeat ɗin shi. Bai ji ba, da sauri dai miƙe fice a ɗakin. Ofis ɗin shi ya shiga ya ɗauko wani abu da suke gwadawa ya fito. Cin karo ya yi da Chief, ya yi saurin daidaita kanshi ya fara tafiya a hankali. Chief ya raka shi da ido har ma ya bar wajen. Haka kawai likitan bai yarda da Chief ɗin ba, dan ma da gani ba shi da gaskiya. Don haka ma ya canza hanya inda ya nufa zuwa hanyar waje. Sanda ma ya ga Chief ɗin ya fice asibitin ya koma ciki da gudu yana kwala wani nurse kira. Su uku suka je wajen Emeka suna gwaje-gwaje, da dukkanin halama Chief na da rai. Murna suka fara yi, ɗaya a cikinsu ya ce, "Yanzu me abun yi? Don ma ban yarda da yayan nan nashi ba." Likitan ya ce, "Ni ma san ma ban yarda da shi ba, ba shi da gaskiya sam." Emergency treatment suka fara bashi har ma numfashin shi ya dawo daidai kafin nan suka ci gaba da shawaran abin da ya kamata su yi. Wani drip life saver suka saka mishi suka fice a ɗakin. Gidan sarki suka wuce, yana zaune a fada suka kwashi gaisuwa suka fara koro mishi bayani. Likita ce, "My lord, oganmu da ake tunanin ya mutu yana raye." Mikewa suka yi duka a wajen kamar ma za su gudu. Sarki ya ce, "Ya aka yi bayan kowa ma ya san cewa ya mutu, yanzu za ku zo ku ce min yana raye?" Likitan ya gaya mishi duk abin da ya faru. Jimami suka fara yi duka. Aka aiki wani bafadin ya je ya kai ma Chief zancen. Chief ya dawo gidan Emeka a cikin sabon motan shi da Paris ta bashi, sai shafa motan yake cikin farin ciki ya fito zai shiga gidan. Ya ga ko Blessing ma ta fara tattara kayanta, suka haɗu da Fade. Tun bai ji saƙon ba ya ɓata ya ce, "Menene?" Bafade ya ce, "Good news. Ina sauraron ka dan ma ban da wannan lokacin." Chief ya faɗa yana saurin ma ya shiga gida. "Your brother is alive." Cak ya ja ya tsaya, gaban shi na faɗuwa, da sauri ya dafa ƙirji kamar ma zai mutu. Da ƙyar dai ƙoƙarin daidaita kanshi ya ce, "Ba na son iskancin nan. Ni sa'anka ne zaka dinga min wannan tsokanan?" Bafada ya ce, "Ba tsokana ba ne, sarki ne ya aiko ni in kira ka." Chief ji ya yi kafafuwan shi sun kusa ɗaukan shi, take zufa ya karyo mishi. Ga buguwan da ƙirjin shi ke kamar ma ana buga ganga. Jan kafa kawai yake zuwa amsa kiran sarki, yana zuwa ya zuba kanshi a ƙasa yana sauke numfarfashi. Duk wanda ke zaune a wajen zai gane baya murna da farfadowan ƙanin shi. Sarki ya kare mishi kallo kafin ya ce, "Ina fata an baka kyakkyawan labari, Doctor, Emeka bai mutu ba." Haɗiyan yawo mai zafi ya yi ƙaƙaro murmushin dole ce, "Eh, an gaya min, I'm very happy." Ya zabga was likitan kallo, "Za mu haɗu ne." Da sauri likitan ya yi ƙasa da kanshin. Wani irin baccin azaba ta yi, ga majina da ya toshe mata hanci, numfashinta da ƙyar yake fita, ga ajiyan zuciya da take saukewa akai-akai. Hatta numfashinta turirin zafi yake fitarwa saboda zazzafan zazzaɓi da ya rufe ta. Sai karkawa take. Hausawa sun yi gaskiya da suka ce bacci ɓarawo, in ba dan ya kasance ɓarawo ba da babu abin da zai sa Paris ta rintsa a yau. Can wajajen asuba aka fara tsula ruwan sama kamar da bakin ƙwarya, ruwa ya fara shigowa ta ƙaramin windo da ke ɗakin. Sauki a jan zuciya ta yi, ta miƙe a firgice kamar wacce ta farka daga bacci, ta fara baza ido tana ƙarewa ɗakin kallo, tana addu'a Allah ya sa mafarki ta yi. Sanda ma ta ƙarewa ɗakin kallo ta tabbatar ba mafarki take yi ba, matsa ido ta yi, hawaye ya zubo mata, idanta ya kaɗa ya yi jajirga, kuma zafin da yake mata kamar ma an zuba mata barkono. Miƙewa ta yi ta fara buga ƙofar ɗakin tana kuka tana magiyan a buɗe mata. Matan Chief ce ta jiyo bugun ƙofa ta fito da sauri ɗakin da suka ajiye shirgi, ta ji ƙaran na fitowa ta ciki. Da ai da sauri ta buɗe ƙofan tana jiran ganin abun mamaki. Paris ta faɗo a kanta da sauri ta taro ta tana ƙare mata kallo. Ganin wacce ta fito daga ɗakin ya firgita ta, ta fara tambayanta, "Yaushe ma suka kulle ki a ɗakin nan? Me kike musu? Me kika musu?" Ina Paris ma ba za ta iya ba ta amsar ba. Da sauri matan Chief ɗin ta ja ta zuwa ɗaki ta zaunar da ita, ganin inda Paris ta galabaita ga halaman yunwa ta tare da ita. Abinci ta kawo mata, tuwon afu da bitter leaf ta kawo mata. Paris na kallon tuwon ta ji amai ya taso mata saboda abun kwata-kwata ma bai yi mata kama ma da abincin da za ta ci ba. Ƙululun cikinta ne ya ba ta ƙaran yunwa take ji, kamar ma an fara karta a cikin cikinta. Da sauri ta janyo kwanon ta fara yanka tana turawa bakinta, duk da ji take kamar ma tana cin maganin. Sanin cewa in ma bata ci ba, bata ci komai ba, to komai kuma zai iya faruwa, yasa ta rufe ido ta tura duka matuwan, ta ɗauko fiya wata ta fasa ta saka a baki ta kwankwaɗe. Sanda ma ta shanye duka ta cire ledan a bakinta.
Tunda ta fara cin tuwon take hawaye har ma ta gama. Gamawanta ke da wuya ta ji amai ya taso mata, da sauri ta yi hanyar waje ta amayar da abincin da ta ci duka. Tana wajen a durƙushe, ji take kamar ma hanjin cikinta za ta amayar. Tun tana kwarara aman sunkuya har ma ta zauna ɗabas a ƙasa. Idon ta ya firfito waje. Tana gama amayarwa ta yunƙura don tashi ta kasa. Waje ta samu gefen inda ta yi amai ɗin ta kwanta tana mayar da numfarfashi tare da tausayawa kanta. Matan Chief ta fito da fiya wata ta wanke mata baki ta riƙo ta suka bar wajen. A falonta ta zube a tsakiyar ɗaki. Chief ya shigo gidan cikin fushi kamar zai ci babu. Ganin ɗakin da ya kulle Paris a buɗe, ran shi ya kuma tashi, ya shiga ɗaki da sauri yana ƙwala ma matar shi, "Ikeci, Ekeci, Nkechi, Nkechi." Da ƙarfi yake kiranta, tana jin shi ta yi banza da shi don mata san halin kayanta. Yana shiga ɗakin ya ido biyu da Paris, ya fara tunanin ma me ma zai yi wa tsinanniyar yarinyar nan ya huce. Ji yake kamar ma ya shaƙe ta kawai ta mutu ya huta baƙin ciki da takaici da na mahaifinta. Ya tuno fa damƙe hannunta ya yi da ƙarfi ya janyo ta, jin ta yi kamar ma fefa. Haka ya fisgo ta da iya ƙarfin shi sanda ma ya bar inda take kwance. Ta faɗi ƙasa, ba ta san ma lokacin da ta saki ƙaramin ƙara ba. Ta ce, "Wayyo." Hannun shi na cikin nata ya murɗa hannun da ƙarfi take hannun shi da ɗaya hannun nata tana ƙoƙarin bashi haƙuri ta saka. Ta ma kasa buɗe baki. Hannunta ya sake murɗawa da ƙarfin gaske ta kuma cewa, "Wayyo Allah." Tana rintsa ido, sannan ya daidaita tsakiyan kanta ya buga mata wani uban rankwashi da ta sake wani gigirkaccen ƙara ta dafe tsakiyan kanta. Gaba ɗaya kanta ya ɗauki ciwo mai tsanani a lokaci ɗaya. Kafin ta dawo cikin hayyacinta ya gaura mata wani mari. Ta faɗi ƙasa ba tare da ta shirya ba, ta zabura za ta gudu, ya fisgo ta ya zaunar da ita a ƙasa da ƙarfi har ma da danƙwarar da ita, sannan ya fara magana da kakkausar murya. "Uban waye kika raina wa wayo kika mayar da ɗan iska har ma kika iya ɗaukan wannan hannun naki kika mari fuska na?" Ya shafa fuskan nashi gefen da ta mara yana lumshe ido, ji take kamar ma yanzu ne ma ta mare shi. "Kika kuma mari na? Sannan kuma kika kuma marin ɗana guda ɗaya da nake da shi a duniya. Kin ɗauka kin mari banza ne? Baki isa ba, kin mare ni zaki san ma me kika mara. Daga ranar da kika mare ni nake tausaya miki saboda ko ba mu zo nan da ke ba, dole in ladabtar da ke. I promise I to make your life miserable. I am Chukwuzi Chimezi Wachukwu. I never forgive. Daga dago idon ki kalle ni." To, an fara irin karatun ba. Ai da sauri ta ɗago fuskanta da majina da hawaye suka haɗe gaba ɗaya ta gama fita daga hayyacinta. In ma ban da zugi babu abin da take ji daga dukkanin sassan jikinta. Jijiyoyin kanta ta zuba ma idanuwa duk sun bi sun mimmiƙo mata sun fito da fatuwanta. A'a, jijiyoyin kanta dai suka tattashi ba ta zuba musu ido ba. Ya zaro mata jajayen idon shi ya ce, "Za ki raina kanki, sai na salwantar da rayuwarki, zan salwantar da rayuwarki, za ki san kin mare ni." Ganin idon shi ma babban tashin hankali ne a wajenta, don haka ma ta sunkuyar da kai a hankali hawaye na zubo mata, duk da ma bata da damar yin kuka saboda azabar da take ciki. Kwas ta ji saukar rankwashi a daidai inda ya rankwashe ta ɗazun. Ai nan da nan kanta ya kuma rikicewa ya ɗauki zafi, da sauri ta ɗaga kai tana kallon shi tun kafin ya ce komai. In akwai abin da ta tsana kuma take tsoro a bayan wannan rankwashin nashi, za ta iya cewa ba ta taɓa jin azabar da ya kai na wannan zazzafan rankwashin ba tun da take a rayuwarta. Tsawa ya ɗaga mata. Ya buɗe baki zai kuma yi mata magana kenan babu shiri ta miƙe, "Maza yi min tsallen kwaɗo." Ai da sauri ta zaro jajayen idanuwanta. "Ba za ki ba ne?" Ya tambaye ta cikin zarin ido. Kafin ya kuma cewa komai ta sunkuya ta fara tsallen kwaɗo. Ya ce, "In kika tsaya sai kin fara daga farko, kin ji na gaya miki." Ya shiga ɗaki, abinci ya ɗauka ne ko kuma zai menene kawai da ya zauna da ya bata tana ta tsallen kwaɗo, abinda bata taɓa yi ba a rayuwarta. Ta kai rabin awa tana yi bai fito ba, kuma ma tana tsoron kar ta tashi ya fito ya ce ta sake daga farko. Can matar shi ta fito bayan sun gama kwasan nasu drama akan don me ma ta buɗe wa Paris ɗin ƙofa. Tana fitowa ta ce Paris ta tashi, tana son ma ta tashi, tana jin tsoron Chief. Can ya fito babu shiri ta ƙara sauri, duk gajiyan da take ji take kaman bata gaji ba. Bata san ma lokacin da ta yanke jiki ta faɗi ƙasa ba. Sumewa ta yi da sauri matar Chief ɗin ta nufo wajenta tana jijjiga ta. Chief yayi ƙaramin dariya ya ɗauko cup cike da ruwa ya antaya mata, tana farfaɗowa ya zuba mata uban rankwashi. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ta faɗa tare da shirya. Ba ma ta ma shirya ba. Bata miƙe Ta ƙara miƙewa gigice tana neman ma wajen gudu kuma babu hali. Uwar ɗakin shi ta nufa kafin nan ta kai ga kaiwa bakin ƙofa ya saka mata kafa ta faɗi ƙasa. Tim, ƙaramin ƙara ta saka wanda ma bai ida fitowa daga maƙogoronta ba, amma kan ta ɗauki ihu ta yi sosai. Kafan shi ya saka ya taka mata ɗayan kafanta. Sanda ya ƙara, ta saka hannuwanta a kai ya haɗe da hannuwan nata ya ƙara riƙewa take yana murzawa takalmin shi mai koba. Yana murzawa yana ƙirƙirewa da dariya, Salati ta fara jerowa, hawa yana kwarara daga idanuwanta. Matar Chief ce ta ture shi da iya ƙarfinta tana masifa. Me haka saboda Allah? Wannan ai mugunta ne, na tabbata ɗan uwanka ba zai taɓa yi wa ɗanka haka ba. Zabga mata mari yayi ya nuna ta da yatsa ya ce, "Don't try my patience. Tun jiya kike ta nema na da faɗa ko zan baki abin da kike nema, useless woman. Wicked man," ta faɗa kafin nan ta bar ɗakin da sauri. Ganin haka ya sa Paris ta rarrafa da ciki ta shiga ɗaki ta saka sakata. Jinginawa ta yi da jikin ƙofa tana mai da numfarfashi, hannunta da Chief ya murza da takalmi ta kalla ta ga yayi ja. Ta yarfa hannuwa hawaye na zubo mata, gashi ya taka mata cinya. Ta shiga uku, ta faɗa a hankali. Bugun ƙofar ta ji, ta ɗago ido ta kalli window. Tsoro ne ya ƙara kama ta. Jikinta ya fara ɓari ne. Haka ta ɗauki kanta ta kwanta a jikin ƙofa, har yanzu jikinta rawa yake yi haka bakinta. "I will come back for you," ya faɗa tare da ficewa daga gidan yana jin kamar ma ya kurma iyo. Sauƙi ajiyan zuciya ta tana hamdala ga Allah. Matar Chief ce ta fara buga mata ƙofan ta ce, "Come out, my daughter." He went out. Ai da sauri Paris ta buɗe ƙofa tana leƙowa a tsorace. Ganin babu Chief a ɗakin ta buɗe gaba ɗaya ta fito ta faɗa a jikinta tana kuka mai shiga rai. Rungumota ta yi tana shafa bayanta. "I want to go home," ta faɗa cikin kuka. Hakan bai yi mata ba, ta durƙusa a ƙasa ta kama kafan matar Chief ɗin, kuka take yi tana cewa, "Dan Allah ki taimake ni in bar garin nan, ba zan iya zama a nan ba, mutuwa zan yi, ki taimake ni please, I beg you in the name of God." Ta ɗago ta a hankali ta ce, "Za ki yi wanka sai mu yi magana." Sanin cewa tana buƙatar wanka a wannan lokaci yasa bata yi mata musu ba, ta bi ta zuwa inda ma take tsammanin bayan gida ne. Ƙarewar ruɓaɓɓen ginin kallo ta yi, tunawa da bayan gidanta na gida mai ɗauke da haɗaɗɗen jacuzzi. Na gani na faɗa, guntun hawaye ne zubo mata. Ko da ma ta shiga bayan gidan ta jima sosai kafin nan ta ɗauko soson wanka, ga wani sabulu green na wanki. Na wanke kai ne ko na wanke hanci ne ma ita bata sani ba. Haka ta toshe hanci ta shinshina, ta ɗauki hancinta ta shinshina shi. Kafin nan ta murza a jikin soson, ta fara murza jikinta da shi, tana ji kamar ma soson ƙarfe take sakawa a jikinta. Har ta gama ta fito, tunawa da babu kayan da za ta saka ya kuma ɗaga mata hankali. Randa ta buɗe ta ɗebo ruwa ta ɗauro alwala kafin nan ta shiga ɗaki ta fito. Kaya matar Chief ɗin ta miƙa mata, yanda ma ta iya haka ta karɓa dai babu yadda ta iya. Ta saka. Kallon jikinta ta yi da wani doguwar riga bujum-bujum, hawaye ne ya zubo mata. A hankali ta kai hannuwanta fuska ta share hawayen ta zuba mishi ido, tunani take yi a inda a ce hawaye na ƙarewa ya kamata ma a ce nata ya ƙare, dama zai ƙare da ta huta da azabar su. Tunanin yadda za ta yi ta gabatar da sallolin gabanta ta fara yi, ta san kayan jikinta ma ba sallah zai yi ba, amma bisa laluri haka za ta yi. Tunawa da ta yi hijabin jakanta, ta koma ɗakin da ta kwana ta ɗauko shi, ta yi sallolinta. Bayan ta idar da sallah ta ɗago hannuwa sama cikin kuka ta ce, "Ya kai, kai ne gata na Allah, kana ganin abin da mutanen nan suke shirin yi min, Allah ka fitar da ni daga wannan ƙangi da nake ƙoƙarin shiga, Allah ka kawo min ɗauki." Ku ta ji cikinta ya yi ƙara, ta saka hannuwa ta dafe shi, yunwa sosai take ji, langwaɓe kai ta yi a galabaice. Matar Chief ce ta shigo da cup ɗin tea ta ajiye mata a gaba ta ce, "Ki sha, ƙila ya zauna miki a ciki tunda abincin ya ƙi zama." Babu musu ta ɗauka tana kwankwaɗa, duk da ta ji daɗin shi amma tana addu'an kar ta kuma yin amai, don ma ba ƙaramin azaba ta sha a wajen ba. A wajen amai ɗin lokacin da take yin shi. Tana gama shan tea ɗin ta kishingiɗe a wajen sai bacci. Kamar a mafarki ta ji muryar Chief firgigi ta farka tana neman wajen gudu. Abun dariya ma ya bata. Abun dariya ma ya bashi, wai a ce ita ce take tsoron mutum haka. Yi take na takaici ta miƙe tana leƙen Chief ɗin yana waya. Kallon shi kaɗai yana mugun ɗaga mata hankali. Ta koma a hankali ta jingine da jikin ƙofa ta zauna a ƙasa, hannayenta duka biyu akan ƙafarta. Ta rufe fuskarta da ta cire hannunta akan. Which kind nonsense are you talking about? Na biya kuɗi mai yawa don ka min aiki ka kasa yi.
Simple aiki yanzu kuma kana gaya min maganan banza. Shiru ya yana sauraron abin da ake faɗa a ɗaya ɓangaren, can ya ce, "Wannan kuma damuwanka, yana kwance a asibitin shi. Ina son jin labari mai daɗi daga yau zuwa gobe, in ba haka ba kai kuka da kanka. Ka san tun yaushe nake wannan shirin, sai yanzu ma da na gama sakankancewa a kamin zancen banza." Magana yake cikin fushi yana nuna yatsan shi yar manuniya. Dip ya kashe wayar. Ficewa ya kuma yi daga gidan, da alama ma ran shi a ɓace yake. Matar shi na kallon shi tana sauraron abin da yake faɗa, ta riƙe baki tana girgiza kai. Yana fita ta wuce ɗaki da farin da Farida take ciki. Halin da ta tarar da Farida ya ɗaga mata hankali, ta shafa bayanta ta ce, "Ki tashi, zauna mu yi magana." Babu musu Paris ta miƙe cikin ladabi kamar ma ba ita ba. A kwanaki kaɗan Paris ta canza kamar ba ita ba. Matar ce ta ce, "Na so in taimake ki, in taimaka miki ki bar garin nan yau ko gobe, sai dai abin da na ji yanzu ya sa na canza ra'ayi." Da sauri Paris ta rungumo kafafuwanta tana magiya, "Don Allah ki taimake ni in tafi gida. Na yi miki alkawari kuɗi mai yawa sosai. Please help me, madam." Matar ta ce, "Calm down, stop kuka. Take Paris." Ai take Paris ta natsu. Kun ji har na ce take ko? To. Take Paris ta nutsu ta daina kuka, ta zuba wa matar ido, hoping that abin da za ta faɗa zai yi favoring ɗinta. "Yanzu na ji mijina yana waya, da dukkanin alamu babanki ne yana nan a raye." Zaro ido waje Paris ta yi cikin murna da mamaki take ta fara dariyan farin ciki kamar ma ba ita ce mai kuka yanzu nan ba. Alhamdulillah ta fara jerawa tana gode wa matar, hannayenta duka biyu ta kama cikin farin ciki. Matar ta katse ta da cewa, "Ba wannan ba ne tukunna, kina da babban aiki a gabanki. Saurare ni da kyau, wannan mutumin mijina ne, I know what he is capable of doing. Da dukkanin alamu na lura kamar yana da bad intention akan mahaifinki. In short, ina ganin kamar ma da sa hannun shi a ƙoƙarin kashe shi." Zaro ido Paris sai cikin mamaki da tsoron Chief, jikinta na ƙara karkarwa. "Yes," matar ta faɗa ta ci gaba da magana. "Na ji suna waya da wani mutum, da dukkanin alamu a kan shi ne, duk da ba I am not sure of what I am saying. Sanin halin mijina da kuma kishi da Emeka da yake yi ya sa na yadda zai iya yin haka. Emeka mutumin kirki ne sosai, yana da son ‘yan uwan shi da tausayinsu, sai dai kan Chief yana baƙin ciki sosai da shi. Ya kamata a ce Emeka ya gane hakan tun suna yara, sai dai son da yake wa ɗan uwan nashi ya hana shi gane hakan. Me abun yi?" Paris ta tambaya cikin fargaba, ba tare da ta ba matar damar magana ba ta ce, "Ko zan gudu garinmu in gaya wa iyayena su zo su kama Chief." Matar ta yi murmushi ta ce, "Ba ƙaramin aiki ba ne hakan. Ba zai yiwu haka kawai ki zo da jami'an tsaro a ce an zo har garinsu an kama shi ba. Sannan menene evidence ɗinki na cewa yana da hannu a kai? Ba ma da shi. In har kika ce za ki je gida ki dawo, zai iya samun daman kashe Emeka kafin ki dawo. Kamata ya ki jajirce, ki tsaya tsayin daka, ki jinyar mahaifinki, yana warkewa ki ɗauke shi ku bar garin nan. In ba haka ba duk inda Chief zai yi sai ya ga bayan shi." Damƙe hannuwan Paris ta yi da ƙarfi. "You have to be strong. This fight is for you and you alone. Ke kaɗai ce za ki iya cire mahaifinki a cikin sharrin Chief. Duk garin nan tsoron shi ake ji, mugu ne na gaske. Ya ɓatar fa mutum ba ƙaramin aikin shi ba ne shi. You need to be strong, my daughter. I will help you in fighting this battle. In ma ba ke ba, ba wanda ma zai iya yin wannan yaƙin. Sai dai ki sani wannan babban aiki ne, zaman garin nan babu sauƙi, ko da ma mu da muka ma saba, bare ma kuma ke da baki taɓa yin rayuwar talauci ba. May God help you." Sauƙi ajiyan zuciya ta ce, "I will definitely do it for the sake of my father, I promise." Matar ta ce, "Good girl, always be strong, amma ina gaya miki sai kin jajirce don ma babu sauƙi." Paris ta girgiza kai. Asibiti Chief ya koma, ji yake kamar ma ya gama da likitan. Kamar ma ya kama likitan da duka. Sai dai kan babu halin hakan, kar mutane su gane he has a plan. Tsayawa ya yi a bakin gado yana ƙarewa ƙanin nashi kallo, ya ce wa likitan, "Any improvement?" Likitan ya ce, "Har yanzu dai shiru ne, ba wani ci gaba. In banda ma numfashin da muka samu ma ya dawo daidai, ko motsi ma baya yi." Shiru Chief ɗin yayi yana tunanin abun yi, can ya ce, "Zai yi soon. Zan turo yaro na Solomon ya zo ya jinyar shi." Ai da sauri likitan ya ce, "No need, sir.
Zan dinga lura da shi. Duk ya min abubuwan da ma ba zan taɓa mantawa da shi ba. Zan yi amfani da wannan damar in saka mishi. Ya faɗi hakan ne don ya gane Chief yana da wani niyya a zuciya. Ba haka Chief ɗin ya so ba, amma babu halin musu don yanayin da yake ciki kaɗai kaɗai zai iya nuna baya murna da farfaɗowan ƙanin nashi da ya kuma yin wani motsi to za a gane. Harara yake zabgawa likitan yana tunanin abin da ya kamata ya yi. A arewa dai abu ya ƙi daɗi ta kowane ɓangare. Alhaji Almustapha jiki ya ƙi jin daɗi, sai ya yi kamar ma zai warke kuma ɓarkewa. Mostly in abun ya motsa mishi ya fara sambato sai an masa allura tukun yake dawowa daidai. Hajiya Amina kuma abun ya yi mata yawa sosai, ga ciwon mijinta, ga tunanin Farida, sannan tun da ta ɗora ido akan Emeka komai ya kwance mata, ta kasa sukuni, kullum tunanin shi da kuma mafarkin shi take. Dama son shi yana nan a cikin zuciyarta, yaki cewa take har ta zauna lafiya, sai dai kan tun can ba ta taɓa mantawa da shi ba dama. Faiza kuma son Shamsuddin ne ke a daddabanta, duk inda ta san za ta biyo mishi ta shawo kan shi ta yi ta kasa, sai ya nuna kamar ma bai san ma me take nufi ba. A nashi ɓangaren kuma son Paris ne da tausayinta tare da tunanin halin da take ciki yanzu ya addabi rayuwar shi. A ɗaya ɓangaren kuma yana tausayawa Fa'iza da take mugun son shi, gaskiya ba zai iya yaudaranta ya ce yana son ta ba, amma sannan kuma zai iya jin kunyan nuna mata ga inda zuciyar shi ya karkata. Faiza ta siya mishi sabon waya mai kyau, ƙoƙarin yin welcome back ne yake yi, abun na bashi wahala saboda bashi da national identity card da SIM pack. Faiza ta nuna mishi ya mamanta da welcome back ɗin, za ta saya mishi sabon layi saboda tunanin shi kila wata rana ma Faris ɗin ta samu daman kiran shi ta gaya mishi ma inda take da halin da take ciki. He believes yanzu haka tana yawan gwada namban shi bata samu ba, shi yasa ma yana ce da welcome back. Masu aikin gidansu Paris kuma hankalinsu a kwance yake, har yan ƙwarƙwaryan fati aka haɗa suna cin karensu babu babbaka. To babu babbaka. Babu babbaka ne ni kan ko babbaka ne dama kare kan ana babbaka ta ne ko ba a babbaka ta ne oho. Addu'a ma suke Allah ya ƙara kaɗa musu ƙeyar Paris. To in ka ci kare kan ai ka riga da ka ci mushe. In ka ci kare wallahi tallahi ka yi haramun. Ballantana kuma ka ji wani malam Bahaushe wai a ci kare babu babbaka. To ko an babbake ma babu kyau cin kare. Wallahi tallahi duk wanda ya ci kuma ya haramun. Duka duka a nan wurin za mu dakata mutanen Enugu a akai. Enugun nan fa su suke faɗa ya ma Ikomani ya ma sunan garin? Ta wanda suke zaune a ƙasar Ibo da kuma Ibo masu saurare. Ni dai in na yi shirme ma haka za ku yi haƙuri. Duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, wato littafi na 30.